بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ina gode ma Allah Maɗaukakin Sarki da ya haɗa fuskokina da naku a wannan rana ta Alhamis. Yau idan ban kuskure ba 4 ne ga watan Rajab, hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shekara 1444, daidai da 26 ga watan ɗaya shekara ta 2023, a wannan masallaci mai albarka. Ban san ko masallacin yana da suna ba. Masjidin Sahaba, babban magana, zance ya ƙare ko, da ke number 1 Yahaya Road idan ban kuskure ba, a nan unguwar Kwaru da ke cikin garin jihar Kaduna. A wannan masallaci ya cancanci a ƙaunace shi, tunda ya ɗauki waɗanda Allah ya ce radiyallahu anhum wa radu anhum. To mu ma Allah ya sa mu a danshin masu sunan wannan masallaci. Yan uwa masu albarka, kamar yadda kuka sani, wannan gayyata ƙarƙashin tutan uwa ce maba da mama da ake da ita ko ta Nisa'u Sunna da ke ƙarƙashin wannan yanki da suka shirya wannan gayyata. Kuma abin ban sha'awa, sai suka samu maudu'in da shine abin da muke da buƙatan shi a irin rayuwar da muke ciki a yau. An yi ma maudu'in mu take da rayuwa bayan mutuwa. Da na kalli maudu'in da kyau, sai ne ƙoƙari ni kuma na shigar da shi ƙarƙashin wani hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai na sanya ma maudu'in fa'idoji guda tara ƙarƙashin hadisin Albara'u bin Azib radiyallahu anhu. Wannan maudu'i yana da matuƙar muhimmanci. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya koyar da mu cewa mu rinka yawan tuna makomanmu, wanda ya sa har lokacin da ake garin Makka aka hana sahabbai ziyarar makabartu da sauransu, saboda lokacin ba su daɗe da barin shirka ba. Da imani ya zauna, sai ce da su: kuntu na haitukum an ziyaratil quburi fazuruha fa innaha tudhakkirukum al-akhirah. A baya ina hana ku ziyartar makabartu, to amma yanzu ku je ku rinka kallon makwantan da ke jiran ku, domin zai tunatar da ku babi na biyu na shafin rayuwarku da za a buɗe, ita ce gidan lahira. Imamun Kurtabi ko ɗaya daga cikin malaman hadisi yana cewa duk mutumin da ke yawan tuna lahira, to imaninsa zai ƙaru, butulcinsa da saɓonsa zai ƙaranci, rowansa da kyautarsa zai yawa, rowansa zai ƙaranci. Dogon buri da ɗan adam kan kallafa ma ran shi, in yana tuna ina za a koma, yakan samu sausauci. Paracetamol ɗin matsalolin rayuwar duniya shine yawan tuna mutuwa. Magabatanmu sun ɗauki wannan a matsayin hanyar da ke cire musu damuwar duniya kanta. Akwai wanda aka samu cikin magabata, shi kabari ma ya haƙa a cikin ɗakinsa ya rufe shi. Idan ya zo ya ji ya shagalci da duniya, sai je ya tona ya buɗe, sai ya kwanta a ciki. In ya fito sai ya ajiyan zuciya, sai ya ce makansa, to wata rana fan ka shiga babu fita, mai ka tanada? Kun gane ko? Wani kuma yakan sanyi irin jaka da ake rataye ƙur'ani, mai ake ce mata, gafaka ko, wadda ake sa ƙur'ani a ciki. Shi kuma ya rubuta: qad ahsin amalak qaddana ajaluk, kyautata aikinka domin lokacinka ya kusa. Ya ce da na ji duniyar ta dugunzuma, ina duba takardar na, ya ce in sallan dare nake rauni sai in ƙara himma, in azumi ban yi, ya ce sai in koma azumi, in zumunci na yanke sai in je in sadar da shi, in sadaka ce sai in ta sadaka fi sabilillah. Kai hatta manyan sahabbai, ga dai shi masallacin sahabbai muke ko, to Sayyidina Umar radiyallahu anhu da kuke gani, kun san dai in batun dacewa ne mutum ya magana, Ƙur'ani ya sauka ya maimaita maganansa, A matsayin Alƙur'ani a rinka karanta sa, ayoyi muhkamat. To Sayyidina Umar Allah ya bashi wannan. Akwai abubuwan da ya faɗa, Allah ta'ala ya yarda da kalmomin, ya dawo da su a matsayin wahayi. In tatuba ila Allah faqad sagat qulubukuma wa in tadhahara alayhi fa inna Allah huwa maulahu wa Jibril wa salihul mu'minin. Waɗannan kalaman Sayyidina Umar ne. Allah ya yi sha'awan kalmomin, kawai ya dawo da su a matsayin Qur'ani, ga suna ana karantawa. Shi ne wanda Annabi sallallahu alaihi ya faɗa cewa shaidan baya hanya ɗaya da shi. Mun gane ko? Shi ne wanda tun kan ya musulunta Annabi sallallahu alaihi ke roƙon Allah ya ƙarfafi musulunci da ɗaya daga cikin Umar biyu, sai aka zaɓe shi. To ko kun san cewa sai na Umar yana da zobe a hannunsa ta ciki? Ba haka ake sa zobe ba? To shi sai ya juya shi haka, a jikinsa ya rubuta, ya sa an rubuta mishi: "Kafa bil mauti wa'idan ya Umar." Mutuwa ta ishe ka wa'azi ya kai Umar. Ya ce in ya ji kamar wani isa zai shafe shi ko wani abu ko shagala, da ya duba wannan sai ga ya fashe da kuka, ya sa akwai ran tafiya. Rashin tattauna irin waɗannan maudu'i yana daga cikin dalilan da ya sa hasada ta yawa a cikin mutane. Duk ko idan akwai hasada a cikin mutane, to babu alkhairi a tare da su. Rashin tattauna wannan maudu'i ya sa mata da yawa sun bazama sun tafi gidan bokaye, alhalin ga annabin kunan, annabinmu sallallahu alaihi wasallam yana cewa: "Man ata arrafan aw kahinan wa saddaqahu bima yaqul faqad kafara bima unzila ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam." Duk wanda ya kuskura ya ɗauki kafansa ya taka ya je gidan kahin mai kulumboto, a ce ki ɗaura a kaza ne, ki ninke da kaza, ko ki taka kaza sanda rana za ta faɗi, ko ki dafa shi da kaza, kin yanka kaza, ki soke kaza. Kahin au arraf, wanda za a je to ta daɗe bata aure ba, an ce hannu aka sa mata. Inda za su iya sa miki hannu, da kashe ki za su yi, ba aure za su hana ki ba. Da wani zai iya hana ka arziki, kashe ka zai yi. To ko tun da ka ganka da rai bai isa ba ne. To a je a ce ya a maganan yake kasuwanci, wannan wata kasuwanci ba ta iya sai ta je an duba mata kasuwanci. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya aikata irin wannan, to ya kwana da sanin ya butulce, ya kafurce abin da aka saukar wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. A wata ruwa ya ce ba za a karɓi sallansa ba na tsawon kwana 40 cur, Allah bai buƙatar sallan. Ya ƙi, ya kafurta, in yayi ba lada. An fahimta? To saboda haka rashin tuna irin waɗannan maudu'i da rashin tattauna su shi ya sa za ka tarda namiji a masallaci yana sallah a sahun gaba, amma kuma wani boka ke bashi sa'a a siyasan shi ko rumfar kasuwarsa. Mazan ma ba a bar su a baya ba. Kar ku ji ina ta yawan taɓa mata a magana na, saboda ku ne a gabana. Da maza ne ba zan kalle ku ba, su ɗin zan fuskanta. Saboda haka ku ɗauka ƙauna da soyayya ne zai sa in faɗa muku duk abin da za ku ji, ba wai don ina ɗaukan ɓangare don ni namiji ba ne, ba haka ba ne. Da mazan ne su ma ba zan taɓa ku ba, su za mu yi, saboda in kina ji da wani ake, ke ba za ki gyara ba. An fahimci wannan ko? To saboda haka sanin wannan yana da muhimmanci kamar yadda na faɗa. Ina nufin ahamiyatul mawdu, muhimmancin wannan tattauna hadisi da za mu yi. Yau za ki ga mace sai a tashi sha'ani na biki, za ta ta maka kukan babu babu, amma saboda ranar biki za ta maka asusu, ta maka tanajin wata ɗaya, wata biyu, wata uku, har shekara. Wani auren ka ji an ce a sashi shekara guda. Me dalili? Muna so mu shirya. Abu ne mai kyau a shiri, amma ba shirin tsiya ba, shirin arziki. Ina alkhairi ga shirin da za a yi shi a sa aure wata 6 ko 7, a rana ake gwada ma Allah bai isa ba. Aure ni'ima ne, aure sunna ce ta annabawa, amma a ranar auren za a nuna ma annabawan nan ba su isa ba, Allah ma da ya aiko su shi kansa bai isa ba. A aikace za a tabbatar maka da wannan, a aikace mata za su tabbatar maka da wannan. Lokacin da ake hayya ala sala, tana ci ana mata make up ɗin da ba za ta iya wanke shi ba. Allah bai sace mai sujada da wannan fuskan ba. Wannan fuskan na Iblis ne a wannan rana, ba na Allah ba ne.
In kuma shine ranar mutuwar ki, shikenan fa. In kuma ita ce ranar da Allah ke so ya gwada imanin ki, in kin bi kin dace, in kin kwafsa kin kwafsa, kin fa yi barin zance ke, kin yi barin aiki fa kenan. Wa qadimna ila ma amilu min amalin faja'alnahu haba'an mansura. Dole ku haƙuri da kalmomin, za ku rinka jin su da nauyi nauyin. Ana maganar lahira ba a yin shi da sanyin jiki. Eh, aiki ne na gaske. Annabi musallallahu alaihi wa sallama zai wuce, ya ga wasu mutane suna janazan wani yaronsu. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya tafi cikin sauri, aka ce har yana tuntuɓe. Yana zuwa ya kalli yadda ake jana'izan nan, ya shiru sai da aka gama rufe mamacin nan. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗauki sanda yana sokawa yana ƙwalla. Sahabbai suka bi shi da sauri, suka zauna a gefen shi. Kwatankwacin hadisin da za mu karanta kenan. Sai ce da su: "Ya ikhwani, ya ku yan uwana sauran wanda muke raye," shi dai wannan nashi ta ƙare. "Limithli hada, dan irin wannan ranan da wannan wurin da bai san sanayya ba," dan kabari ba abin da ya kai kabari adalci duk duniya da lahira, saboda shi wani abu ne neutral, tsaka-tsaki, abin da kake samu ciki, abin da ka je da shi. Shi yasa ranar da Nana Fatima radiyallahu anha ta rasu, wasu suka ce: "Kai, yau kabari ya ji 'ya'yan manyan mutane, ya ji manyan baki." Ka ce: "Ina, shiga taitayen ku, kun ji ku ba a hankali. Shi nan gurin da kuke gani ba sani ne ba sabo." Eh, Annabi sallallahu alaihi wa sallama, duk da wasu malamai na da magana akan hadisin Sa'ad bin Mu'adh radiyallahu an. Lokacin da Sa'ad dan Mu'adh ya rasu, an ɗauke shi a kafaɗa. Sabai suka ce: "Ba mu taɓa ɗaukan gawa mara nauyi irin wannan ba." Ya ce: "Mala'iku ne ga sunan riƙe da shi, ina gani, ku ne ba ku ganin su." Aka ga ya tattara rigansa sallallahu alaihi wasallam, yana tafiya kamar mai tsallake wani abu. Suka ce: "Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ba ruwa ba ne kana kamar kana tsallake ruwa?" Ce: "Wallahi mala'iku sun cika wurin, duk Allah ya turo su zo jana'izan Sa'ad." Ana saka Sa'ad a kabari, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya da baya ce: "Subhanallah, dammahul qabr." Wallahi kasa ta riƙe shi. Yace: Inna lil qabri damma. Kabari yana da wani irin damƙa na mara balale da yake yi. Launa minha, da akwai wanda imani da aiki na gari zai sa ya tsira daga wannan, la naja minha Sa'ad. To da Sa'ad dan Mu'azu shine zai tsira. Inda Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya kama ganganu a ƙarƙashin wannan hadisin, daga ciki ya ce wannan runguma ce ta ƙauna kabari ta Sa'ad da mara balale, sannan kuma yana ɗaukan ma'anan kankaran zunubansa na ƙarshe. An mai wannan an gama, Allah bai so ya ga Sa'ad da zunubi tare da shira alkiyama, sai wanke shi a kabari. Yan uwa masu albarka, kamar yadda na faɗa, hadisi ne guda ɗaya nake so in magana a kansa saboda mu shiga taitayinmu. Ku gane kafin mu fara karanta hadisin nan, ku kiyaya. Inni arju minkum adhanan wa'iya, ina buƙatan kunnuwa masu natsuwa da saurare akan abin da zan gaya muku yanzu, ku riƙe shi da kyau. Daga cikin hikimar da ya sa Allah bai haifa ba, ba a haife shi ba, daga cikin hikimar shine dan babu wanda zai gagara Allah ya hukunta shi ya saba mishi. Ba ka da wata alaƙa da shi sai ta biyayya. Allah ya ce: "Wa Allah wa rasul." Don haka zaman lafiyanka da haɗuwanka da Allah cikin aminci, miƙa kan wuyarka ga Allah, kai abin da yake so. Mu je zuwa ga hadisinmu. Malamai suke cewa imani da gaibu yana daga cikin usul na addini, tushe na addinin Musulunci, kuma yana daga cikin siffofin muminai nagari. Don Allah ta'ala siffanta muminai na gaskiya da cewa: "Alladhina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna salata wa mimma razaqnahum yunfiqun." Daga cikin siffofin muminai nagartattu, suna imani da gaibu, ma'ana abin da Allah ya ba da labarin faruwarsa. Za ka ci gaba? Eh? Ya za mu yi to? Assalamu alaikum. In ci gaba inda na tsaya? To, daga cikin siffa na imani akwai yadda da gaibu. Idan Allah ta'ala ya faɗa abu ya tabbata, Allah ta'ala ya faɗi, to mumini bai kallon gefe, inda mumini ne na gaskiya.
Sannan kuma wannan hadisin da za mu karanta, shi yasa muke ƙoƙarin mu imanin mu taraku na gaske, saboda duk abin da aka ce zai faru ne nan gaba ko yana faruwa a kabari, da imani za ka shige shi ka fita lafiya, ba da tunaninka ba, saboda wanda ya ce abin na faruwa shi ba irinka ba ne. Sannan idan akwai abin da zai sa mutum ya shakka a game da faruwan gaibu, to ya kamata ya fara shakka akan samar da shi a lokacin daga babu. Idan har za a iya samar da kai daga rashi, to dan a ta da kai a kabari, a dawo da kai bayan mutuwa, to inda da wani abu da za a iya cewa mafi sauƙi, to wannan shine mafi sauƙi a wurin Allah. Kuma tsakanin kafin da nunun suke, in ma ya ga damar su zama tsakanin kafin da nunun din. Jama'a, ina fata kuna tare da ni. Don haka hadisin da za mu karanta yana cikin Musnad na Imam Ahmad, sannan Abi Dawud shi ma yana cikin sunan ɗinsa ya ruwaito hadisin, haka nan Hakim shi ma ya ruwaito sa. Hadisi ne ingantacce, hadisin Albara ibn Azib, Allah ya ƙara yadda a gare shi, ya ce mun fita tare da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama a wurin jana'izan wani mutum da ya rasu daga cikin mutanen Madina. Mun ɗauki gawansa mun tafi makabarta har sai da muka kai zuwa kabari. A lokacin da muka isa yi masa kabarin nan, ba a gama haƙa kabarinsa na lahadu ba. Mun san kabari lahadu ko? Wanda bayan an yi uwar a yi wata 'ya wadda take lungu ƙwarai da gaske a ciki, inda za ki je ki tadda duk abin da kika aikata ɗin nan suna nan suna jiran ki a wurin, na alkhairin su ko na sharrin su. Allah ka samu je da alkhairi. To Albara'u ya ce sai muka zauna, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zauna yana fuskanta alƙibla. Ganin haka mu ma sai muka zauna a gefensa muka kewaye shi. Ya ce tun da muka ga ya zauna kuma ya fuskanci alƙibla, to mun sa akwai magana. Ya ce zaman da muka yi a gefen sannan, kai ka ce tsuntsaye ne suka sauka a kanmu, ba mu so su tashi saboda irin natsuwar da muka yi, muna jira mu ji me Allah yake nufi da mu. A hannun Annabi sallallahu alaihi wasallam a daidai wannan lokaci akwai wata sanda da yake riƙe da ita. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rinka daga kansa sama har sau uku, sai ya daga kai ya kalli sama ya sauke. Kar ku manta mun ce fa'idoji 10 za mu cire a wannan hadisin. Daga cikinsu dole mai da aqidan Allah yana sama. Ina fata mun fahimta. To Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan yayi haka sai ya kalli sabai ce da su: "Ista'izu billahi min azabil qabr marratayn." Ku nemi tsarin Allah daga azaban kabari. Ya maimaita haka har sau biyu ko sau uku, mai ruwaya ya shakka. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bayan ya umarci sahabbai sai ya ce: "Allahumma inni a'udhu bika min azabil qabr." Ya Allah, ni kaina Annabi sallallahu alaihi wasallam ina neman tsarin ka daga azaban kabari. Babban magana, rigiji gabji ko mai maganan nan fa shine Allah ta'ala ce: "Inna fatahna laka fathan mubina liyaghfira Allahu laka ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqima." Shi Allah ya ce ma in zai zunubi yayi da gangar an yafe mishi. Da daga nan wata za ta ji an yafe mata, billahi la ilaha illa huwa, ba za a gama karatun nan da ita ba. Ko ba haka ba ne shek? Ce to mu dai mun yi gaba, ba ma za ta tsaya ta ma Allah godiya ba. Amma shi Annabi sallallahu alaihi lokacin da kafafuwan suke kumbura a sallan dare suke tsatsagewa, ɗaya daga cikin iyalansa ta ce: "Wai ba kai ne Allah ya saukar ma da wannan ayan ta gafara ba da buɗi?" Ya ce: "Ni ne." Ta ce: "To kake wahal da kanka? Kaɗan sausauta mana tunda abin nema ya samu." Sai ce da ita: "Ba ki so in samto cikin bayi ne masu godiya ga Allah?" Shi yasa an kaga an ba wani garantin ya wani abu, to an ba shi security na imani, ba zai yi barna ba ne, ba zai yi ba. Shi yasa sabon da duka ji an ba su aljanna nan sun kai sun kawo. Kuma wannan ke ƙara nuna asaran masu zagin su da taɓewan wanda bai bin shiryansu. Allah ka datar da mu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bayan nemi tsarin Allah daga azaban kabari shi ma so uku, sai ya fara faɗi ya ce: lallai shi bawa fa mumini idan lokacin yankewar rayuwarsa ta zo daga duniya zai fuskanci lahiransa, mala'iku ne sukan sauka daga sama. Waɗannan mala'ikun suna da fararen fuskoki, ma'ana fuskansu yana haske, kai ka ce rana ce a fuskansu. A tare da su akwai wani likkafani da Allah ya aiko su da shi daga cikin likkafanin aljanna. Sannan wannan likkafanin tuni an gaure shi da turare, shi ma turare irin na aljanna, har sai sun zo sun zauna a kusa da shi.
Shi kuma wannan wanda zai mutu ɗin yana ganin su iya ganinsa, gashi nan sauka kawai suke. An fahimta ko? Duk wanda zai mutu wallahi ya ga wannan, ko da hatsarin mota ya fas ya fashe, wallahi ya ga wannan abu. Ina fata mun fahimta. Ku ƙara tuna fomulan mu, in za ka yi shakka akan irin waɗannan, to kai shakka akan samar da kai daga rashi, wanda kuma ba hauka kai ba, ba za ka taɓa wannan ba. Jama'a, an gane wannan? To saboda haka nan suwa sai ce za su zauna, zai gan shi iya gani. Ba shine kalla idza balagatil hulqum ba, wa antum hina idin tanzurun wa nahnu aqrabu ilayhi minkum walakin la tubsirun. Haka Allah ya faɗa. Kai wallahi ni practically mun ga wannan hadisin, mu Allah ya nuna mana wanda muka ga irin wannan tare da shi. Malamin mu a secondary school nan Technical College Malali, inda dare ne yana ganin ihu da ƙarfi kila iya jina a Malali a makarantar. Malamin mu Malam Tahir dan Zaria ne, hatsari yayi. Zan taƙaice muku labarin dan na sha ba da labarin shi a majalis. Amma ƙarshe da ran Malam Tahir ta zo za ta fita, ana cewa ya kawo hannunsa a sa masa drip, sai na cewa ai sun zo. Kanin shi Ja'afar yana gefe yana suwa ne, sai fara kallon sama yana assalamu alaikum, assalamu alaikum wa rahmatullah, assalam, la ilaha illallah, alhamdulillah. Wallahi ƙarshen maganar Malam Tahir kenan. To mu in duk duniya ba su yadda ba, mun yadda da wannan. Kuma ƙaryatawa mai ƙaryatawa wallahi asara ce gare shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce za ka gansa iya ganinka, mutum zai ga waɗannan har sai wanda yake mala'ika mai ɗaukar rai mai suna Malakul Maut, ba a filin da kuka fara faɗi ba, wani mala'ika a zara'ilu babu shi. Sunan mala'ikar da ke ɗaukar rai mala'ikan mutuwa, Malakul Maut. Haka Allah ya raɗa masa suna a Ƙur'ani, qul yatawaffakum malakul maut alladhi wukkila bikum. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce zai zo ya zauna a wurin kan wannan wanda zai mutu ɗin, sai ya ce da shi ayyatuhan nafsu tayyiba, ya ke wannan rai tsarkakakkiya mai tauhidi ba shirka, wanda kika yi haƙurin bin sunna ba biɗa, wadda kika danna san ranki kika ɗauki zaɓin Allah, wanda ba kika tsoraci Allah a fili da ɓoye. A wata ruwayan ayyatu hamnasun mutma'inna, ya ke wannan rai na tsatsiya. Manzo Allah sallallahu alaihi ya ce wannan mala'ika zai ce fito zuwa ga gafara Allah da yardan Allah, Allah ya yafe miki, zo ki tafi wurin masoyinki, ba sauran bakin ciki. Allahu akbar. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce sai ran nan ta fita, ana zare ta a jiki kamar yadda ruwa ke ɗiga daga guga. In ka sa ruwa a rijiya kana jawo ruwa, ba kakan ga wani ruwan yana silalewa yana komawa cikin rijiyan ba? To kamar ana jaran sai ta ɗigo. Daga nan sai mala'ikun da suke zaune, dama abin da ya kawo su kenan, sai su cafki wannan ran. A wata ruwa aka ce idan ran ya fita, sai mala'iku su yi maran salati, duk mala'ikun da ke tsakanin sama da ƙasa sai sun maran addu'a. Kenan sallar gawan da za ku yi ma daga nan, in dai mutum mumini ne, kan ku gama mala'iku sun yi nasu sun gama. Allahu akbar. Malam, ba abin da ya kai imani daɗi a duniya. Babu asara da taɓewa kamar Allah ya baka addini ka rinka ganin an ba wani abin da ba addini ba kuma shi ya fi ka. Ga ranan addini, ga ranan addini. Shi yasa kiyama Allah ya ce mata khafidatur rafi'a. Wasu ana ganin su manya, sai an je can zaka ga zero malam, ba imanin, ba sunnan, ba ibada, sai saban Allah, sai son duniya, sai biye Masar rai. Wasu kuma sun haƙuri sun tsaya a nan, da daɗi ba daɗi sun bi Allah. To a wannan ranar za su zamto abin yabo a wurin Allah. A taƙaice yan uwa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan rai tana fita, sai mene? Dukkan mala'iku za su mata addu'a, sai a buɗe mata ƙofofin sama. Babu wani ƙofa da yake daga cikin sama da za a hau da wannan rai face yana roƙon Allah ya sa a shigo da wannan ran ta inda suke. Hadisi ya tabbata a cikin Sahihu Muslim, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana cewa saman nan gaba ɗayanta mala'iku ne sun cike ko ina. Ba inda za ki sa shibir taƙi ɗaya haka da hannunki a sararin sama face mala'iku sun rufe wannan gurin. To waɗannan mala'ikun kowa zai rinka hango kyawun ran ana taho da ita, zai rinka fatan Allah ya sa a biyo da ita ta inda muke. Daga nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan aka suka riki wannan ran, sai mala'ikun nan su rinka kiran ran nan da sunanta mafi kyawu. Wannan ke nuna ba a son mutum ya sanya ma kansa mummunan suna.
Ba za su yi sakaci ba har sai sun hau da wannan rai zuwa sama tana ƙanshi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce za ta rinka ƙanshi fiye da ƙanshin turaren almiski da ya fi kowanne tsada a ban ƙasa. In kina so ki san tsadan turare, je ki Saudiya ko malam a miki awo ɗan fi'ili a ce 570,000. Wallahi aljihunkin nan ba zai shiga da yawa, a ce 570,000. Eh, haka ne. Toron mumini ya ninka wannan ninkin ba ninkin kanshi, don wannan sari'a aikatawa ne na ɗan adam ya sana'anta shi, wancan kuma Allah ya sana'anta. A ba za su haɗu ba. Allah ka sa muna cikin wanda za su rabauta. Wanda Allah sallallahu alaihi wasallam ce sai a hau da wannan ran sama, ba za a shuɗe da ita ba, ita wannan rai, wurin dandazon wasu daga cikin mala'iku, face sai mala'ikun nan sun ce, wai wannan wace irin rai ne mai daɗin ƙanshi haka? Sai mala'ikun da suka ɗauko ran su ce, wane ne ɗan wane, su kira shi da mafi kyawun sunansa da ake kiransa da shi a gidan duniya, kama a ce ai wannan Malam Nura Mujahid kenan. Su ne waɗanda suka yi haƙuri suka bi sunnan nan da sara da sassaƙa, sai da suka ce sai an yi ta. To yau ranar su ne Allah ke sai nuna musu makoma. Da wannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan aka zo aka tafi da wannan rai, bayan an kira ta da mafi kyawun sunanta, ba za a tuƙe ba har sai an kai ta zuwa ga sama ta ɗaya, su nemi a buɗe musu, sai a buɗe musu. Sannan daga nan sai su shirya su bita zuwa saman da take binta. A taƙaice dai har sai an kai wannan rai, ya ku yan uwa musulmi, ƙarƙashin al'arshin Allah maɗaukakin sarki. Idan aka kai wannan rai, sai Allah ta'ala ce, uktubu kitaba abdi fi illiyin. Annabi sallallahu alaihi sai karanta cewa wa ma adraka ma illiyuna kitabun marqum yashhaduhu al-muqarrabun. A rubuta sunan wannan bawa, rijistansa a cikin littafin maɗaukakan bayi, yan first class, yan VIP, a ranar haɗuwa ta da su. Allah sallallahu alaihi wasallam haka ya faɗa. Kuma wallahi tallahi summa billahi al'azim, idan akwai wanda a yau ya mutu, haka ya faru da shi, in dai mumini ne. Kun fahimta ko? Yadda kake gani ana jigilan tafiyar na a ƙasa, ana jigilan kaiwa kabari, wannan hadisin kullum sai ya ɗabbaƙu a ban ƙasa, saboda kullum sai an mutu. Idan aka je, sai Allah ta'ala ya ce a rubuta ran. Ana gamawa sai ce a mai da ran cikin ƙasa, cikin gangan jikin, cikin ƙasa da take. Fa inni wa'adtahum ko minha khalaqnahum wa fiha u'iduhum wa minha ukhrijuhum taratan ukhra. Haka Allah zai ce maran duk wani mumini, daga ita na halicce su, babansu Annabi Adam ne, alkawarin in sun mutu ba sama za a rufe su ba, ƙasa ne. Thumma amatahu fa aqbara, kuma da shi ƙasa. Kuma ne alkawarin daga ƙasa zan fitar da su karo na biyu don kowa ya kwashi abin da ya aikata. Fa inna ma hiya zajratun wahida fa idha hum bisahira. Busa ɗaya za a yi, malam, kaga kowa ya taso a fanfalakin fili, ba gida gaba ba gida baya ba sanayya. Fala tasma'u illa hamsa. Nishi kawai da haki, baki san ma inda zaki ba, har sai hayaki ya zo ya kore jama'a, duk abin da ya faru ya faru. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah zai umarni a maida wannan ran cikin kabari, cikin jikin mumini. A wannan lokacin ne za a dawo da shi cikin jikinsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam har ya sunnanta mana bayan an rufe mamaci, ya ce istaghfiru li akhikum, ko ku roƙa ma dan uwanku gafara, was'alu lahu tathbit. To wallahi ku tsaya ku ji, ba gulma da iya tsiya da feliki za ku fara ba. Ku tsaya ku tabbatar mai, ku roƙa masa tabbatan harshe. Fa innahu al'ana yus'al, dan yanzu nan shi abin tambaya ne, za a tambaye shi, ko dan waye shi, sai an tatse shi, sai an tambaye shi. Shine anurin ya ce hattakun takalman wanda suka kawo ki sai kin ji su da kunninki na hagu ma ba na dama ba, saboda da na dama za mu kife ki. A wai tsammanin ki yanda kike tsula san ranki a nan, yanda ranki ya so ki tsiya san ranki, ki baje ki kwanta san ranki ma can haka ne? La ina, ai Malam Nura, a shirya mana ziyara mu kai su su gama kwantansu, la'alla wasu abubuwan sa ragu a cikin ku. Mu je ku ga yadda muke kifa ku, wallahi al'azim. Ki hau Italian bed, foreign, a importing ɗinsa daga duk ƙasar da kike so. A wannan ranan ba ma za a cikin ma abin da yake makruhi a sa miki likafani mai tsada, shi kanshi laifi ne.
Likkafanin rufe ki a ce a samo toyogo ɗan 900 nan, a ai wannan na magada ne, dan me za a ɓata musu dukiya? Wannan ɗan 300 wanda ma ake ba da sadakan shi masallaci, shi za mu naɗe ki a ciki. Haka za mu aje ki, ki danna kunninki na dama, na hagun nan. Kai, kafin nan ma shiganki, ba kina shiga gida da kafa ne kina yanga kina ganin kin isa ba? To wallahi kabari ta ka za a shigo da ki. Duk wanda ya san sunna, ta kai za a miƙo ki ta arewa, ta ka haka za a ce a miƙo ki ta nan kenan. Kuma waɗanda za a kira don su ma su san wonin ake musu, za a ce na makusantanta akwai ɗa, miji, uba, ƙaniwa, wake kusa, ku za ku amshe ta don kusan kuma Allah ya ce ku shiga taitayinku, yana zuwa kanku. Ku zo ku ga inda za ta, ku zo ku gani aikin me kike da shi, me kika tara, me kika yi, gutsuru tsoma, gulma, kashe aure, cin nama, annamimanci, hasada, mugunta, keta, sihiri, waɗannan ne kika tara? To Allah na daidai da abin da kika zo da shi. A mumina kike, kin nace wa zuwa makaranta da ke aka yi sauka, baki yaye Qur'ani ba kika koma aka ci gaba, kina sallan dare, kina kokarta azumi, kina sadaka, baki yanke zumunci, kina haƙuri da cutarwan jama'a, fa salamun alaiki. To ke ko kina cikin aminci, ke ma za ki ga abin da ya daidai da ke. Allah bai zalunci, bai kuma dace da Allah ya zalunci ba subhanahu wa ta'ala. Saboda haka a taƙaice, sanya ki a wannan kabari, ana gama shi Allah zai ce za a zaunar da ki, za kuma a miki tambayoyi, a wata ruwayan guda uku, a wata ruwayan guda huɗu. Za a tambaye ki game da ubangijinki. Karki tsammanin dan ke muƙarrar tauhid za ki amsa wannan. A duniya ko Papa Roma zai iya amsa wannan tambaya, wanda ya fi kowa kafirci. In dan dai amsan baki ne ba na aiki ba, to kowa ma zai iya, har kafiri zai iya amsawa. Wane ne, menene addininki, me kika zaɓa salon rayuwanki, me ke burge ki? Shin kina cikin waɗannan kina unguwanku da gidanku hijabinki har ƙasa, in za ki wurin aiki ki naɗa hijabi don ka a ce miki extremist, kina da zafin addini, sai dai ki sa hijabin a jakan zaki sallah, da kin gama kamar munafuka ki maida? Koko da an zarge ki a wurin aiki, an tsangwame ki, sai ki cire hijabin ki ce ni fa wallahi kun san ni ba irin ni moderate ce. To nan da ki ga ranar moderate. Allah ta'ala haqqa tuqatihi ya ce bai da tsaka tsakiya, ƙura maneji ake a imani, ya rage naka. To don haka nan idan aka zo za a tambaye ki addini, a kin zo kina bin Allah tiryan tiryan, an zo biki baɗala, duk fasikanci da ba wanda ba a yi, waƙe-waƙe na fasikanci da tsiya duk an gama yi, duk albarkan da ke bikin kin kwashe shi a rana ɗaya. Kuma ba ku sani ba, ko in ce ba su sani ba, don ba na fatan kuna irin wannan. Waɗanda suke irin wannan fasadin a ranar bukunansu, su kwana da sani Allah zai iya bin su bashin shekara 18 ko 21 kafin su kwashi kashinsu a hannu. Ɗanki na fari da zai gama digiri shi zai sa miki hawan jini da tashin hankali. Kuma wannan tsiyar da kika yi lokacin aurenki shine Allah ya bi ki. Wa umli lahum inna kaidi matin, haka Allah ya faɗa. Ta lala ne mai kaman sake. In kika ji an ce yanzu nan ta yi ku kamo ta, tsoro ake za ki gudu. Ina za ki je ma Allah? La malja wa la manja minhu illa ilai. Duk ki gama tsula tsiyar, shekara 18 sai ya jira ki. Dan ya sa miki hawan jini, siga ya harba, kaza kaza. Da kin ji an yi sallama, maman wane na nan, hankalinki ya tashi. Wallahi wannan saba ma annabin da kika yi a ranar biki shi ya ja miki wannan bala'in. Falyahdhari alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitna aw yusibahum azabun alim. Duk wanda zai rinka saba ma umarnin Allah da manzansa, Allah ce to ya jira, ya jira ni ina tafi, za kuma mu haɗu. Tabbas in dai ba tuba yi ba, sai na ɗanɗana masa wata azaba mai raɗaɗi, ko sai na haɗa shi da wata musiba a duniya da zai ci baƙar wahala don ta zama masa kafara. Ya ku masu tsula tsiya a ranakun biki, Allah yana jiran ku. Ɗayan biyu kuke da shi, ko dai ku tuba, Allah ya yafe muku, ya karɓi tubanku, ya kuma sa ku a aljanna, wanda shine abin da muke muku fata, ko kuma ku kangare, ba mu ba mu da wuta, ba mu da aljanna. Amma mun gaya muku abin da Allah da manzansa suka faɗi. In kun ɗauka naku, mu ma na alƙiyaman ko kallon ku ba mu yi. Alaikum anfusakum, wallahi ta kanmu muke yi, wallahi ta kanmu za mu. Ya rage naku, kuma kowa shi san irin zunuban da yake aikatawa.
Don haka yan uwa masu albarka, a taƙaice ina so in karkare, ba sai na kawo waɗancan fawaid ɗin ba, saboda malamin mu ya ga kamata ba sauran lokacin da ya shiga cikin recording. Wannan hadisin, Annabi sallallahu alaihi wasallam, kun ga duk bayanin mumini ake yi, zai amsa ya ce Ubangiji na shine Allah, addini na musulunci. Game da Annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda ana so ki zama tantagaryar Ahlus sunna, tambaya biyu za a yi miki. Man nabiyuki? Wane ne annabinki? In kin amsa Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, sai an ƙara miki wa ma za ta ƙulu fi hadha ar-rajul alladhi bu'itha fikum? Shi kuma wannan mutumin da aka turo cikin ku, me zaki ce game da shi? Kin ga an tambayan ta zama complicated kuma. To bayan duk kin amsa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wallahi sai an ƙara tsorata ki, an jero tambayan a jere. Me addininki? Waye ubangijinki? Waye annabinki? Me zaki ce game da shi? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wallahi fahina idin, a irin wannan lokacin ne malam za a gane mazaje na gaske. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yuthabbitu Allahu alladhina amanu bil qawli thabit. Allah zai tabbatar da masu gaskiyan imani, za su ba da amsa. Allah ka sa muna cikin su. Za su ba da amsa irin wanda Allah yake so. To idan aka zo aka gama wannan, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sai a turo ma mumini wani mutum mai kyawun fuska, mai hasken fuska. Sai ya ce kai wane ne? Fuskanka irin fuskan mutanen da suka zo da alkhairi. Sai ce ana amaluka salih. Allah ce gaya maka ni ne ayyukanka na gari, ni ne zuwa islamiyyanka, ni ne tilawan ƙur'aninka, ni ne sadakanka, ni ne azumin nafilanka, ni ne taimakon masu rauninka da kai a duniya. Yau Allah ya turo ni in ɗebe maka kewa. Allah ta'ala zai ce a nuna ma ɗan aljanna na wani ɓangaren gidan shi na wuta inda bai bi Allah ba. Da ni da ku wallahi duk sai mun ga wannan. Wallahi ni da ku duk sai mun ga wannan. Za a nuna ma mumini ɓangaren gidan wuta, zai tsorata, sai a kau da shi a ce inda baka bi Allah ba wallahi da nan ne makomanka. Sai a kawar da gidan wuta, sai a nuna aljanna, sai ya zabura, sai ya zabura, sai a ce da shi lokacin ta bai yi ba, amma Allah ya maka alkawari nan ne makwancinka. Me zai faɗa? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ana faɗa mai haka, shi kuma sai ce rabbi aqimis sa'a, ya Allah a tashi kiyaman mana, to a tafi ya Allah, Allah a tafi filin kiyama yanzu, to a tafi mana. Mumini kenan malam, dan gatan Allah. Shi yasa an kana da imani kar kai bakin ciki. Duk wanda yana da imani yana bakin ciki bai san tsadan hajar da yake ɗauke da ita ba ne. Ai kai ka kasa kasiyar, ka kasa kasiyar. Imani da sunna da aiki na gari da nisantan sabo, a ai kana kusa da manyan mutane malam, dage dai kawai ka riƙe har a haɗu da Allah. Wa abud rabbaka hatta ya atiyaka yaqin. To a ƙarshe za a ce da shi nim bi khairin, kwanta kai bacci cikin alkhairi, amma aljanna gidanku ne. Duk abin da kuka ji na faɗa a hadisin nan, kishiyarsa yana faruwa da wanda ke kafiri ko mujrimi. Za a fusgiran mala'ikun da zo ba rahama, ran za a fusge ta asalin fisga, Allah zai kyamaci ran, zai ce a dawo da ita ƙasa, za a yi mai tambaya ba zai iya amsa tambayan ba. Kuma idan aka tambaye shi zai ce ha ha la adri, ko hahin hahin la adri, wayyo Allah shi, wayyo Allah shi, bai san me ake cewa ba, bai san me zai cewa. Sai mala'iku sai da shi la daraita wala talaita, kar Allah ya sa ka sani, kar Allah ya sa ka ba da amsa, ka shiga uku, ka lalace. Allah ya faɗi suwaye su, mala'ikatun ghilazun shidadun. Malam ga ƙarfi ga rashin tausayi, ai sai abin da Allah yi. A ba abu ƙarfi a kuma zara tausayi a ran shi, abu ba zai kyau ba. To da aka yi uwa masu albarka, amfanin jin irin waɗannan shine alaikum anfusakum, kowa je ta kanshi, kowa ya je ta kanshi. Kuma a zan ba malam lokacin, kowa ya duba ya ga me ya kaddamar dan gobe. Umar Shehu Zare dai kabarinsa daban, ayyukansa su zai gani. Wa Allah lil insani illa ma sa'a. Ke ma mai ji ko kai mai ji ko mai gani, kai ma kana nan da kana jiranka. Me na yi, me kika yi, nan ne magana. Ina fatan wannan ya zaburar da injin ɗinmu akan abu biyu. Na farko, tuba ga Allah ne, imani dukanmu muna zunubai, kuma kowa ya san nau'in zunubin shi ko bai faɗa ba, kowa ya san inda yake tsula tasa tsiyar.
To wallahi ki je ki tuba, dan kika mutu akan wannan ba zaman lafiya. Na biyu, a dage wurin da'a, kuma a yi haƙuri wurin bin Allah. Wanda Allah ya bashi wannan, ya bashi alkhairi mai yawa. Don haka zan takaita anan kamar yadda na faɗa. Allah ya kaddara zuwan malaminmu, Malam Nuruddin Muhammad Mujahid, kuma zan bashi dama insha Allah na sauran lokacin da kenan ya isar mana da kalmomi waɗanda za su amfane ba tare da sun cutar da shi ba insha Allah ta'ala. Akan kalla muna ma barka da zuwa, kuma bismillah sai ka gabato don mu amfana daga abin da Allah ya azurta ku da shi. Nan zai dawo. Na'am, fa'idojin malam gaya musu a taƙaice. To taƙaice, fa'ida ta farko a cikin wannan hadisi shine wajabcin imani da gaibu, saboda Allah ta'ala ya ba mu labari da manzansa cewa akwai abin da zai faru bayan mutuwa, akwai fitar rai, akwai kabari, akwai siradi, akwai wuta, akwai aljanna, duk su ne gaibu din. To wajibi ne duk musulmin da ke so ya tsira sai ya imani da wannan. Abu na biyu, ya halasta a yi ma mutane wa'azi, a tunatar da su game da lahira a wurin kabari sanda ake rufe mamaci, da aka ba hayaniya sanda ake rufe mamaci sai a yi dama duk cece ku can bayan gama rufe shi ne ko, amma sanda ake rufe shi ba wani ƙura. To wannan shine abu na biyu. Fa'ida ta uku shine a shar'ance ana neman tsari daga azaban kabari, dan wani annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a'udhu billahi min azabil qabr. Ke ma ki rinka wannan ya zamto daga cikin al'adunki. Na huɗu shine mun samu tabbacin ana azaban kabari kuma akwai ni'ima a kabari. Wannan akwai masu aƙida da suke ganin bai tabbata ba, ba kuma gaskiya ba ne. Hadisi ne wannan ingantacce ya tabbata. Saboda haka gara ma ki je lahira da imanin ki mai rai. In kika rasa wannan to za ki rasa wani ɓangare na tsoron Allah. Fa'ida ta biyar shine imani da samuwar aljanna da wuta, kuma kowace daga cikinsu Allah ya halitta mata ma'abotan da za su zauna a cikinta. An fahimta ko? Na nawa? Na nawa na faɗa? Yawwa, na nawa zan faɗa yanzu? Na shida shine imani da samuwan mala'iku, kuma lalle Allah ta'ala ya halicce su, ya wakilta musu ayyukan da suke yi, tun daga mala'ikar da ya sauka ya ɗauki rai, mun ji a hadisin. Kuma akwai mala'ikun da Allah ta'ala ya tanaje su don su yi azaba, akwai mala'ikun da kuma suke ayyuka irin na rahama. Allah ka haɗa mu da su. Sai na nawa? Na bakwai, sanin usulul thalasa, al'amura guda uku masu muhimmanci wanda ake tambayan bawa a kabarinsa: waye ubangijinka, menene addininka, wane ne annabinka? Ka san su, kai aiki da su, shine fa'idar da ake so ka samu. Na takwas, na kusa da ƙarshe kenan, shine daga cikin manyan dalilan da ke janyo azaba ni'iman kabari, daga cikin manyan dalilan da ke janyo ni'ima a kabari shine mutum ya gaggawan aikata alkhairi, kuma ya rinka saurin aikata aikin da'a idan ya gani. Karki ce ai zan yi, rayuwarki ke karewa, ya zaki ce zaki ki fara ne kawai a tadda ke a hanya. Sai na nawa? Na tara, na kusa da ƙarshe, shine lallai azaban kabari yana faruwa ga ruhi da jikin mutum gaba ɗaya. Ana ma ruhi azaba, ana magangan jiki azaba. Sannan na 10 na ƙarshe shine azaban kabari dukkan dabbobi suna jinsa in banda mutum da in banda mutane ko da aljanu. Amma sauran da mun je ƙarshen hadisin za ku ji wannan ihun da mutum zai kwantsaman an buga masa bakin ƙarfe ya kasa amsa tambaya. Annabi sallallahu alaihi ya ce dabbobi suna ji, in banda aljanu da mutane kadai ba su ji. Da kan kiga wata tunkiya tana kwance a makabarta ta tashi ta fita a guje, to ta ji abin da ta ji, Allah ya tsare. Ya ga wannan su ne a taƙaice. Assalamu alaikum wa rahmatullahi shaykh.
نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ba kasafai nake sha'awar idan malami na karatu ba a yanke a ce wani sai ya ce wani abu, domin hadisin da malam yake magana a kansa hadisi ne da yake buƙatar lokaci cikakke a yi maganarsa tun daga farkonsa har ƙarshensa. Amma in kun kula daga ƙarshe-ƙarshe sai malam ya ta ɗan gudu-gudu haka saboda dai ya samu ya matsa ya ce sai an ce wani abu. Wallahi ni ba kasafai nake son idan na zo karatu irin wannan da aka shirya shi aka tsara shi ba a ce sai an yi wani sharhi koma bayan abin da malamin ya karatu, domin inda za mu tsaya kawai mai aiki da abin da wannan hadisin ya kunsa da fa'idodinsa, Allah ya mana muwafaka a cikin abin, to da mun tsira gaba ɗayan mu. Ina iya tuna faɗar Allah maɗaukakin sarki a cikin Suratun Nisa'i, aya ta 66. Allah ya ce: "Walau anna katabna alaihim an iqtulu anfusahum aw iqtulu anfusakum aw ukhruju min diyarikum ma fa'aluhu illa qalilun minhum walau annahum fa'alu ma yu'aduna bihi lakana khairan lahum." Gabar ayar da nake son in magana akan ta shine "walau annahum fa'alu ma yu'aduna bihi", da su za su riƙa yin aiki da abin da ake musu wa'azi da shi, kiranye-kiranyen da malamai ke yi, wa'azin da malamai ke yi a rediyo, a kafafen sadarwa na zumunta da kafafen yada labarai da TV da koma ina ne, da majalis irin waɗannan da muhadarat, in an yi karatun za a riƙa aiki da karatun. Allah maɗaukakin sarki ya ce lakana khairan lahum, da haka ya fiye ma kowa alkhairi. To kun ga da a ce in an yi mana karatu za mu je mu sa shi a babin aiki, to dukkan mu da mun tsira. Kuma wannan karatu da mala yake karatu ne mai tsadan gasken gaske, wanda babu inda za a fara irin wannan karatu face sai zuciya ta taɓu, taɓuwa ta fuska biyu: na farko ta duba abin da ta aikata, na biyu ta duba makomarta gobe. Kuma kamar yadda Ibrahim Suli yake faɗa a cikin diwani ɗinsa, yake cewa: "La dara lil mar'i ba'da al mauti yaskunuha illa allati qabla al mauti yabniha, fa in banaha bi khairin faza baniha ko faza maskanuhu, wa in banaha bi sharrin khaba baniha." Wato babu wani gida da mutum zai kwanta ya zauna bayan ya mutu sai gidan da ni da ke muka gina kafin mu mutu. To don haka in an ka gina wannan gidan da alkhairi da ɗaukar wa'azuzzuka irin waɗanda su Sheikh Umar Sambo Zaria, abin nan, Sheikh Umar Zaria suke karantar da mu, to khaba, wato ko ɗaba maskanuhu, sai zaman sai yayi kyau, sai mutum ya ji daɗi wurin zamansa. Wa in banaha bi sharrin, in ko mutum ya gina gidan da sharri, da yin duk abin da yake sabon Allah ne, to khaba baniha, to fa wanda ya gina gidan wannan ya taɓe, ya lalace. To don haka kun ga ashe babban wato abin da za mu tarar gobe shine abin da mu muka gina a tun yau. To don haka kowa ya kamata ya tsaya binciki gininsa a yau. Ya yi gini ne da ginin bulo ko ya yi gini ne da garin toka? Idan ya yi gini na bulo ne, to ta zagaye bulon shi yana ƙara mai ruwa, yana ƙwari. Idan kuma ginin toka ne, to mutum ya canza gini, dan gidan nan rushewa zai, mutum ba zai samu kyakkyawan sakamako ba bayan tashin alkiyama. Abu na biyu, wato al'amarin mutuwa da al'amarin kabari da al'amarin lahira abu ne da yake ya ishi mutum wa'azi, in ma babu wani abun da yake wa'azi sai wannan kadai. A shekaran jiya ina jin malam ya je ya yi muhadara a cikin garin nan akan abin da ya shafi koyar da wankan gawa da makamancin irin waɗannan aikace. Da yawan kusan ga waɗannan abubuwa a kafafen sadarwa. Duk wanda ya ga yadda ake sarrafa gawa a da, a jiya da shekaran jiya, ita ce mai jin daɗi, ta yi walwala, ta yi abin da take so. Yau ga ta tazan wato ainihin abin nan a hannun mai wanke ta, sai an kwantar, sai an tayar, sai an yi kaza, sai an yi kaza. Ko shakka babu zai gane al'amarin ya wuce duk abin da kake tunani. Shi ya sanya da dama daga cikin malamai sukan yi nasiha da wa'azi da jawo hankali game da al'amarin mutuwa da abin da ya kama da ita. Daga cikin abin da nakan iya tunawa, abin da Ali bin Hussein ya faɗa a cikin littafinsa na Zuhudu, da yake jawo hankalin mutane wurin tsantseni ga duniya. Don abin da ake ce ma zuhudu shine wato taka tsantsan ga duniya, fifita lahira akan duniya, ba fifita duniya akan lahira ba. Wanda ke sabanin haka mu haka muke. Allah ya ce kalla, abin da ke cewa wato ko ainihin bal tu'thiruna al-hayata ad-dunya wal akhiratu khairun wa abqa. Kaga suna fifita rayuwar duniya bayan lahira ita ce tafi alkhairi. To zuhudu shine fifita lahira akan duniya. To da yake magana akan gudun duniya da kuma hanyar da zaka bi ka kwaci kanka daga fifita duniyar akan lahira, sai ke cewa tazawwad min ad-dunya fa innaka la tadri idza janna al-lailu hal ta'ishu ila al-fajr. Yace kayi guziri a wannan duniyar na takawa, na tsoron Allah, domin baka sani ba idan dare yayi dare, idan dare ya ja, kaga dai farkon daren 10, 11, 12, 1, 2, 3, kila 4:30 Allah zai ɗauki ranka, baka sani ba.
Fa innaka la tadri idza janna al-laila hal tu'ishu ila al-fajr, baka sani ba ko zaka kai asubahi. Sai wani ya tambaya ya ce, a to ta yaya haka za a yi haka, a ce yaya haka? Ya ce a'a, wa kam min fata amsa wa asbaha dahikan. Ya ce nawa nawa aka samu matashi gashi ya yi sammako, an gan shi da safe, an gan shi da yamma, ya waye gari yana murmushi yana dariya. Ya ce wa qad qubidat adwahuhum wa qad nusijat akfanuhu fa huwa la yadri. Gashi nan kuma an riga an ɗinka likkafanin da zai shiga ba tare da ya sani ba. Yana can yana walwala, yana dariya, yana ta harkokinsa, amma ga likkafanin shi can an gyara, shi zai shiga wannan likkafanin ba tare da ya sani ba. Nikan yawa buga misali, akwai ɗan uwa da muka yi karatu da shi a gaban ɗaya daga cikin malaman da na karatu da su a Suleja. Wani ɗan uwa ana karatu a cikin masallaci irin haka, ya kawo ziyara daga Ilorin, Bayarabe ne. Tare da shi muka je neman aiki a lokaci ɗaya, ni Allah ya sa na samu, shi kuma bai samu ba. Sai muka kulla zumunta da wannan bawan Allah. Ana karatun Sunan na Imamu Darimi a cikin masallaci, Sheikh Tahir Aljarafi, ɗaya daga cikin malamanmu, yana karatu. Wannan bawan Allah, Allah ya zara ransa. Yana zaune gaban malami ana karatu, lafiya lafiya, ba ciwo ba komai, Allah ya zara ransa. Kun ga wannan ba abin da ba a iya ba. Haka nan aikin hajjin da ya gabata, ba wannan ba, wancan wanda daga shi aka shiga corona, wanda daga shi ba a ƙara yin wani ba kuma sai wannan. Mun yi yammaci da ɗaya daga cikin 'yan uwa a nan Zaria yake, garin su Shek. Mun yi yammaci da shi, muna ƙasa a reception bayan an gama aikin hajji, muna jiran a ɗauke mu a maida mu, da ni da Sheikh Isaka Yunus Almadani, Allah ta'ala ya ƙara masa lafiya, da sauran manya-manyan malamai, da Alai Tukur Isa, Allah ya ƙara, Allah ya ji kanshi da rahama, shugaban ƙungiyar Izala. Muna zaune, dare yayi dare, su suka tashi da suka shiga ɗaki. Ko san ƙasa ana samun wifi, sai ka zo ka ɗan buɗe data kaka da ɗan tatsa kana jin ya Najeriya take. Muna zaune, wannan bawan Allah yake ce ma wani ɗan uwa Hudu Makarfi, yana cewa na ganka kana ta sayayya, kai tanadin kuɗin nan kanka kashe su, in ka koma Najeriya akwai biyan school fees, akwai kaza, akwai. Yana ta masa nasiha, ina zaune ina jin su. Wallahi da asubahi kawai sai na ji ana bubbuga min ɗaki, da yake ga ɗakin mu ga ɗakin su, cewa a tashi, wannan bawan Allah fa sun tada shi da safe, sun je sun ga ya rasu. A kamar wasa fa na tashi na duba na gaban Allah nan fa da gaske ya rasu. Na kira Sheikh Isa Yunus Almadani, Allah ya kara masa lafiya, ya zo ya duba dai, aka ce lalle wannan ba Allah ya rasu. Muka je muka yi sallan asubahi, muka dawo, su malam suka ɗauke shi aka yi abu da shi, suka je suka masa wanka aka rufe shi. Shikenan ko magana ta ƙare. Wallahi da shi muka yi tafira. To kaga wannan shine mutum bai san zai koma ga Allah ba. Shi yasa malamin ya ce wa kam min arusin zayyanuha li zawjiha. Ya ce nawa za ka ga budurwa ga ta an yi mata kwalliya, an ƙawata ta, za a kai ta ɗakin mijinta. Wa qad qubidat arwahuhum lailatul qadari, amma sai ga Allah ya zara ran daren da ake tunanin wannan dare ne na angwantaka, sai Allah ya zara ranta. A to nawa nawa ne za a je kai amarya mota ta tuntsire kowa ya mutu, har amaryar ma ta mutu? Ba an taɓa yin haka ba? Yanzu ita ta san za ta mutu a wannan haɗarin? Bata sani ba. Wala Allah an yi abin da malai yake ta nasiha a kansa, cewa an yi bidi'o'i da yawa a bikin, an gama raye-rayen, an gama zagin Allah, an gama sabon Allah, an gama duk abin da za a gama, ana kan hanya za a je kai ta kuma motar ta tuntsire a mutu gaba ɗaya. Ba an yi haka ba? Malam ya ce wa kam min sagirin yurja tuli umrihimi wa qad udkhilat ajsamuhum zulmatal qabri. Yace nawa zaka ga yan ƙananan yara ana ta fatar su girma, wani ma a ce kaga wannan yaron da basira, in ya girma kila gwamna za a yi, kaga wannan yaron da ƙwazo, in ya girma kila kaza ne, amma sai ga kwana ɗaya biyu yaro ya tafi lahira ba tare da an shirya ba. Ya ce wa kam min sahihin mata min gairi illatin. To nan damuwar take. Wa kam min saqimin ashahidun min ad-dahari. Nawa za ka ga mutum lafiyayye ya mutu ba ciwo ba komai, kaga mutum kuma rayayye ya rayu iya adadin lokaci. Ni nan na yi jinyan wani bawan Allah a asibiti, asibitin Rakiya nan, abokina ne. Operation huɗu aka mai a ciki. An yi operation na farko aka manta ba a ɗinke wani hanji ba, kashin ya dinga yoyo, aka ƙara ɓarka wurin, aka datsa hanjin aka jona. Wallahi operation huɗu. Kanin Malam Fadlu ne, muna ce mai Iliya Dakta, yana na yanzu mai anguwa ne a Rafin Guza. Bai mutu ba, yana nan. Operation huɗu a ciki. Ni ban taɓa tunanin wannan bawan Allah zai tashi ba. Dan akwai ran da ciwo ya faɗi, wallahi saboda saurin kada in biyo step in zo neman likita, daga sama na durko, wala na duro na je Na kwankwaso likita na ce ya zo ya duba shi, amma wallahi mai anguwa ne yanzu, ba wanda zai je ya gan shi ya tsammanin bawan Allah nan zai tashi da kashi da komai a ciki yake fitarwa. Ni ne jinyarsa, amma an waye gari lafiyayye, yanzu mai anguwa ne. To kaga wannan shine wa kam min sahihin wa kam min saqimun ashahinun min ad-dahari. Da haka dai a taƙaice abin da muke so mu ce shine babban abu a rayuwarmu shine mu getta ayyukanmu. Kowannen mu ya bincika, ya tsaya ya duba, hasibu anfusakum qabla yawmal hisabi ko qabla an tuhasabu. Kowannen mu ya zauna ya ɗan kwankwashi littattafansa, ya duba ya gani da dama da hagu ina ne ake rinjaye da juna. Idan dama ta rinjaye hagu, to alhamdulillah, sai ya dage ta roƙon Allah ya mutu a haka. Idan kuma hagu ta rinjaye dama, to fa ya kuka, ya canza, ya gyara kafin me? Kafin lokacin mutuwa. Dan idan fa mutuwar ta zo kuma magana ta ƙare. Iza matal abdu in qata amaluhu illa min thalathin. Da wannan ne nake cewa Allah ta'ala ya saka wa Shak Umar Shehu Zaria da albarka da alkhairi. Allah Ubangiji ya masa albarka, Allah ya ƙara masa ilimi da fahimta, ya ƙara ɗaukaka, ya ja kwanansa. Allah Ubangiji ya saka masa da mafificin alkhairi, ya ƙara bunƙasa wannan da'awa da ake yi lungu-lungu, saƙo da saƙo. Allah kada ya gajiyantar da shi. Allah ta'ala ya ƙara masa lafiya da shi da 'yan uwa da suke taya shi wannan gwagwarmaya ko ina da ko ina. Kuma ina ƙara godiya da dama da aka ba da na yin wannan taro a wannan masallaci mai albarka ƙarƙashin Nisa'us Sunna gunduman Badarawa Malali, ga shugabanninta a zaune. Ubangiji Allah ya ƙarfafa muku, Allah ya saka muku da alkhairi. Allah ta'ala kada ya gajiyantar da ku, Allah ya cika muku ladanku. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya sanya cikin zuri'arku a samar da waɗanda za su ci gaba da irin wannan aiki bayan kun shuɗe. Allah ya yi albarka. Sannan kuma sakataren Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna na gunduman Badarawa Malali, dan uwana, yayana, Allah ta'ala ya saka maka da alkhairi. Ba dare ba rana, duk inda ake wa'azi zaka gan shi. Shi ma yana amsa sunan da muke amsawa na Mujahid. Ina ganin jihadin nashi ma ya fi namu. To muna fata Allah ya ƙarfafa maka. Na ga limamin masallacin ya shigo, shi ma takwaran Malam Umar ne. Ɗazu wurin faɗa ma sai na faɗo shi don ɗaya daga cikin alarmomi na ne. To shi ma Allah ta'ala ya ƙara ɗaukaka, ya tsaya tsayin daka wurin raye wannan masallaci a bisa taimakon Allah har ya kai ga matsayin da yake a yanzu. Muna fatar gaba ɗayan mu Allah ya mana muwafaka, Allah ya shirya da mu gaba ɗaya. Wa bihadhal qadar kifaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.